Bismillahi Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na biyu. Tana da shekaru 14 aka aurar da sa'aninta da ke gidan bayan sun kammala hadda izu 40. Da kyar Baba Jamu ya amince da ci gaban karatun Amatullah, shi ma bisa yarjejeniyar ba ta da miji sai Saifullahi. A cewarsa tun kafin ta kama nonon uwarta, ya ma Saifullahi alƙawarin auren Amatullah. Da taimakon fitar Saifullahi karatu ƙasar waje, ya sa Amatullah ta kammala karatun sakandare. Samun kyakkyawan sakamako ya sa mahaifinta roƙon Baba Jamu akan barinta zuwa jami'a. Da kyar ya amince, bisa sharaɗin ko bayan ran shi, aka ba da auren Amatullah ga wani Saifullahi bai yafe ba. Wannan alkawari Salihu Jamu ya yi shi a gaban dukkanin 'ya'yansa da ita kanta Amatullah da mahaifiyarta. Ni dai in karanta famasi shine damuwata. Kowa baban sasa ya so ya aura min. Ta ce a ranta tana murna amincewar kakanta tsoho mai ran ƙarfi, mai iko akan ahalinsa. Bisa wannan alkawari ta fara karatun pharmaceutical science a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Nisa da rashin son ziyara ya sanya mahaifinta tura ta hostel, cike da yaƙinin za ta kama kanta, kuma za ta zo da sakamako mai nagarta. Wannan kenan. Babi na biyu. Zazzaɓin da ta je yana shirin kama ta ne ya sa ta tunawa da abincin da ta siyo. Jiki a sanye ta zauna akan gadon Zulaika, ta ci, ta sha ruwa, sannan ta haɗi paracetamol. A nan gadon bacci ya awon gaba da ita, tana mai karanta Suratul Ma'ida a hankali. Bacci ta yi kamar jaririya, don bata san lokaci ya wuce har haka ba. Sai da Zulaika ta shigo da hayaniyarta. Hakan ya zama silar tashinta a baccin, a nan ne ta gano ƙarfe 4 har da rabi ta yi, babu sallah azahar balle la'asar. Yanzu na ga mutuminki. Tab, Amatullah, sai yanzu na ga ƙoƙarinki. Wannan gabjejen saurayin kika mara? Wallahi yanzu na gan shi ya raka budurwarsa Shafel. Shi kuwa banda batan basira, duk 'yan matan musulmai ya rasa abar so sai arniya. Kuma yadda yake kyakkyawan nan, wallahi na san matanmu na son shi. Ko da yake saboda ya dinga taɓa su ne. Kin ga riƙon da ya mata? Haka take faɗi babu wani waƙafi. Zuru Amatullah ta yi mata da ido. Babu abin da take hangowa sai irin riƙon da ta ga yayi ma yarinyar ɗazu da kuma tsare ta da idanu da yi. Allahumma kfinihim bima ita, ta ce a hankali tana mai saukowa daga kan gadon. Waye abokin gaban naki da kike karanto addu'a ne, Amatullah? Zulaika ta tambaya cikin mamaki. Mutumin da kika hango mana. In ya nemi ɗaukar fansa ta wani fannin, ya kike so in yi? Nan take Zulaika ta shiga tunani kwatankwacin na Amatullah. Da yake yadda take da surutu, haka take da ruɗu. Ya sanya ta rungume ƙawata ta gam cikin hawaye. Amatullah bata hana ta ba, sai ma ƙwarin gwiwa da ta samu. Ganin ko ba wanda ya tsaya mata, ga Zulaika nan. Kamar ita ta isa ta hana abin da zai iya faruwa. Zauna ki ji abin da na tuna, ta ce tana jan hannun Amatullah. Suka zauna a gefen gado. Amatullah dai babu abin da take iya taɓukawa sai sauraro. Kin ga wallahi gara da kika mare shi. Ƙarƙari idan muka ga ya takura, ki ce runguma ki yayi dalilin marin kenan. Kin ga dama halinsa ne taɓa mace, don haka babu wanda zai musa. Amma kafin nan, ina da niƙabi. Kin sani? Kawai ki koma niƙabait abinki. Ta ce cikin tabbatar da iyaka gaskiyarta. Murmushi Amatullah ta yi, kana ta ce, ai in ya zame mana opreso, mu kuma muna da wanda yake bashi a ran numfashi. Ina addu'a nan da ake wa shugaba mai danniya da zalunci? Yana nan cikin Hisnul Muslim, kin tuna? To da shi kawai za mu haɗa shi. Aka yi wa miji da lakcara ma balle wani sakatare janar? Amatullah ta faɗi, duk da a cikin zuciyarta gaba ɗaya tsoro ne. Amma dauriya irin ta yasa ba za a taɓa gane ainihin abin da ke damunta ba. Da wannan ƙarfin gwiwa ta tashi ta yi alaula, tana mai tuna lokacin da mijin gwaggonta Husaina ya sa ta a gaba da duka. Ba za ta taɓa manta lokacin da mahaifiyarta ke karanto mata addu'ar ba. Ta ce idan ta riƙe wannan, ko kallon banza bai isa ya mata ba. Matuƙar ita ɗin ma ba cutar da shi take ba. Allah ko cikin ikonsa shi kenan, zaluncin duk ya bi tarihi. Sannan ita ɗin ma farkon shigowar ta ABU suna ganiyar rijista. Wani ya dinga kwala su. Sai ya shanya su a rana ba tare da ya sa musu hannu a takardar da suke so ba. Haka zai ajiye su har yamma. Da ya fito sai ya ce, "This is why an abusite is naturally ahead." Sai ya sa kansa ya gaba. Da ya musu na kwana 3, a na hudun tana zama ta karanto addu'ar. Kamar wanda aka hankaɗo haka ya fito ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. Sai ya fito ta da hannu ya sa mata hannu ta yi gaba abinta. Tun daga ranar ta ƙara imani da addu'ar, sannan ta sa a ranta ba ta da wani wayo da dabara sama da addu'a. Da haka ta yi alwala kana ta gabatar da sallah azahar da la'asar. Zulaika da ke cikin yanayi na hutu kuma ta ɗora masa abinci. A haka lokaci ya dinga shuɗewa, Amatullah bata gaji da addu'a akan Di Yusuf ba. Haka take karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 450.
Kawai da niyyar Allah ya makantar da Di Yusuf akan ganinta. Ya Mujibu kuwa ya amsa. Haka take fita jarabawa ta ta dawo, ta je tutorials ɗinta ta dawo ba tare da sun sake karo ba. A hankali take samun nutsuwa, tare da imanin ba zai sake ganin ta ba, balle ya bi ta da wani sharrin. Sun kammala jarabawa cikin ikon Allah. Ya rage saura general courses da ake yi bayan sati ɗaya ko biyu da kammala jarabawa makaranta gaba ɗaya. Da murna ta koma gida, inda ta ga innata abin ƙaunata da ƙannanta da sauran ahalin gidansu. Dawowarta ta samu baban Sasa cikin hali na jinya. Binciken da likitoci suka yi ne ya tsoratar da iyalin, saboda jin yadda aka lissafo musu abin da cutar ke buƙata. Likitoci sun tabbatar da ƙodarsa ɗaya ta mace, ɗayar kuma saura ƙiris. Amma zafin ciwo bai hana shi magana da ɗaukar hukunci akan iyalinsa ba. Dan dawowar Amatullah ke faɗin a kira Saifullahi ya dawo ya cika alƙawarin da ya ɗauka shekaru 19 da suka wuce. Baba, kar ka damu, kana nan tare da mu nan da shekara 10 ko fiye. Ciwo ba mutuwa ba ne. In dai za a dinga dialysis ɗin da suka rubuta, sannan ka dage da shan magunguna, insha Allahu za ka samu sauƙi. Amatullah ke faɗin hakan bayan ya gama tuna mata alƙawarin da ya yi ma Saifullahi tun ba a sa mata nono a baki ba. Da haka lokacin jarabawa ya matso, ta kwashi jiki ta koma makaranta. Ranar da suka yi JAMB 103, sun fito suna magana mamakin da aka ba su. Littafin novel ɗin da suka fi ji ma tsoro, gaba ɗaya tambaya ɗaya ce ta fito a ciki. Tafa suke za su shiga kasuwar Samaru. Hakan yasa suka bi hanyar gate ɗin da ya fi kusa da kasuwar, wato North Gate. Suna tafa suna hira su daidai ofishin SRS, ta ji ana faɗin, "Salamu alaikum mama na." Ya kaɗuwa ta kaɗu, ta fara raba idanu. Sai ga shi gabansa sanye cikin baƙin yadi ɗinkin jamfa. Abinku da farar fata, ba ƙaramin kyau da kwarjini ya ba. Ƙoƙarin tsayawa ya a gaban Amatullah, wacce alamun tsoro ya bayyana a fuskarta. Ɗaya daga cikin abokan tafiyar ta ce ta amsa masa da wa alaikas salam. Yana murmushi gare su ya furta, "Sannunku, ko za ku iya bani aron ƙawar nan taku? Ina bin ta bashi ne. Murmushi suka mayar masa, don kuwa in dai farin jini da kwarjini ne gurin 'yan mata Allah ya bashi, bare kuma ɗaliban aji ɗaya. A ce kamar D Yusuf ne yake kula su har ya nemi izinin su. Duk da dai ba da su ɗin yake so ya magana ba. Ita kuwa Zulaika idanunta na kan Amatullah wacce take mata magiya da ido na dan Allah kasa tafi su barta. Ita ma ɗin cikin ba da haƙuri Zulaika ta furta, "Amatullah, bari mu ɗan baku guri." Irin wannan kallon na ya zaki min haka Amatullah ke yi wa Zulaika. Amma ina, tana ji tana gani haka suka yi gaba. Sai ga ta daga ita sai shi. Amatullah. Di Yusuf ya maimaita suna a hankali, wanda hakan ya sanya ta dawo da kallonta gare shi. Takaicin bashin da ta ji ya ce yana binta nesa gaba ɗaya ta ji tsoron shi da take ji ya gushe. Tana mai galla masa harara cike da tsiwa ta ce, "Bashi kuma? Malam, yaushe na ci bashin ka? Ka ga fa ka takura min, ka ishe ni. Wai me kake so da ni ne fi sabilillahi? Wannan masifa har ina?" Tun daga kwakwalwar shi har zuwa yatsun kafar shi, haka muryar Amatullah ke shigar shi. Shigar ma ta bazata. Yau ne karo na farko da ta buɗe baki ta masa magana. Ita ana ta tsiwa da rashin kunya take masa. So take ta samu ya rabu da ita. Nan ko bata san hakan ba ƙaramin ɗaure shi yayi ba. Shin wannan wace irin yarinya ce haka da ta rikita tunanina? Furucin da yake a cikin ransa kenan, yayin da ya sa hannunsa biyu a cikin aljihun wandon shi. Malam, da kai nake magana fa. Bashin me na ci a gurinka? Ba malam ba, sunana D Yusuf. Ba sunanka na tambaya ba. Bashin me na ci naka? Yadda ta mayar mishi da tsiwa ya sa bai san sanda ya dara ba. Kana ya ce, "Bashin marin da kika min." Ya ƙarasa yana mai dariya ciki ciki. Jin batun mari sai kuma jikinta ya sanyi. Ta ɗan rage murya tare da faɗin, "Haƙuri kake so na baka? Allah ya baka haƙuri. Dan Allah ka fita harkata." Na ba zai yi ba mamana. Da a ce haƙuri kaɗai da magani, da ba a ƙirƙiri doka da oda ba. Da 'yan sanda da kotu ma ba su da wani amfani. Da an tauye haƙƙin ɗan adam da yawa. Kin shiga haƙƙina, kuma lalle sai kin biya. Cewar D Yusuf yana mai gyara tsayuwa. Gaban Amatullah ba ƙaramin faɗuwa ya ba jin batun shi. A hankali ta furta, "Yanzu me kake so? Ta ya zan biya haƙƙin naka? 'Yan sanda za ka kira mu? Ko kotun za ka kai ni saboda na mare ka?" Idanun shi na mata dariyar ƙeta. Cikin zolaya ya furta, "Wanne ne zaɓin ki mamana?" Daga ido ta ga su Zulaika sun yi mata nisa. Cike da zafin barinta da D Yusuf da Zulaika ta yi, duk da tafi kowa sanin abin da ya haɗa su da irin tsoronsa da take ji. Ta yi kwafa tana mai sake kallon gabas da yamma, kudu da arewa. Ta ga dai babu mai kallon su, bale a san waina da suke toyawa. Bai ankara ba sai gani ya ta matso gaban shi, idanunta a rufe ta furta, "Ka rufa mu asiri karama maran nan naka." Fuskar ta ya bi da kallo, Tun daga gashin girarta mai cika zuwa murfin idanunta da ke ɗauke da zarazaran gashin idanu. Ba ni dogon hanci ne da ita ba, amma bakin nan mai tsiwa, ɗan tsit yake kamar na 'yar tsana. Gashi irin wannan kalar ne da ake kira da pink lips. Dan kyan fatar ta har sheƙi take, ga alamun zanen na nata na mallawa da ya fito a gefen fuskarta yana mai ƙara ƙawata fuskar tata. Asalin Black Beauty ita ce Amatullah. Kyau kenan. Tuni ya shagala da kallonta. Yana tunanin idan har tana da wannan kyawun fuskar, Allah kaɗai ya san baiwa da take rufewa kullum a cikin hijabi. Don kuwa yanzu ma sanye take da farin hijabi. Abin da dai ya tabbatar shine irin matan nan ne wanda ba su cika ƙiba ba. Jin shiru ya sanya ta buɗe idanunta, nan saka haɗa ido. Ƙarfin idanunsa da yadda yake kallonta ya sanya ta ja da baya da sauri. Kama shi da ta yana kallonta ya sa shi gyaran murya. Sannan ya ce, kina tunanin zan iya ɗaga hannu akan ya mace? Tur, Allah ya tsare ni. Kai, zafin wannan batu naki ai yafi mamarin da kika min mamana. Har yanzu bai daina kallonta ba. Ji ta kamar ta kurma ihu, don kuwa ta gaji da shi. Ta gaji da tsayuwa da shi. Ta gaji da magana da shi. A fusace idanunta cike da ƙwalla ta furta, ni ba mamanka bace. Please dan Allah ka rufa min asiri ka rabu da ni. Rayuwata da ta sauran ɗalibai ba ɗaya ba ne. Wallahi mahaifina ya ji wannan labarin na kaɗe har hanjina. Dan Allah, shh. Ya katse ta ta hanyar ɗora hannunsa akan leɓensa. Ya ƙara da ki yi haƙuri. Tunda har kika mare ni, Allah ya gani ba zan iya haƙura haka nan ba. Abu mafi sauƙi shine ki zama ƙawata. Baya ta ja da sauri tana mai faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi ma ɗin baya ya ja yana mai kallon gefen shi hagu da dama tare da faɗin wa iyazu billah. Yaushe shaiɗan ya zo nan? Da fatan dai ba ni ne shaiɗanin ba ko mamana. Ya yi magana ne cike da zolaya. Har sai da ita kanta ta ɗan ji kunya. Shiru ta yi na wasu ‘yan mintuna kafin ta furta babu wata alaƙa ta ƙawance ko abota tsakanin mace da namiji. Ina mai sake baka haƙuri bisa maranka da nai, don Allah ka fita harkata. Tana gama faɗin hakan ta juya ta tafi ba tare da ta jira amsa da zai bata ba. Binta ya da kallo fuskarsa cike da murmushi. Bai daina kallonta ba har sai da ta ƙure masa. Dan ya sha alwashin ƙulla dangantaka tsakanin shi da Amatullah, ko tana so ko ba ta so. Ya ɗaukar wa kansa wannan alƙawarin. Babi na uku. A bakin gate ta samu abokan tafiyarta, nan suka mata ca kowa da abin da yake tambayarta. Cewa yana son ki? Shi ne tambayar da ya fi tsaya mata. Zulaika dai bata ce komai ba, don ta san ita ɗin mai laifi ce. Haka kawai sai ya ce yana so na? A wajen photocopy fa muka haɗu kwanaki, ban da canji ya bani ₦20. To ni na manta ma shaf. Ta samu kanta da zabga ƙarya, don ba ta so wani abu ya fito na abin da ke tsakaninta da Di. Har na fara murna? Don wallahi ko ni da nake mata aure ina ƙyasa Di Yusuf. Idan fa ya ce yana son ki, mu ɗin gaba ɗayan mu za mu shiga wani sahu ne na masu aji. Faɗin Zuwaira da suke kira da Maman Jafar. Ajinsu ɗaya, a shekaru za ta girme su, amma kuma ƙawarsu ce. Yanzu ma kasuwar da za su shiga ita za su raka siyayya. Bata ce komai ba, amma ita dai ta san alƙawarin da ke kanta, ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne, ko da a ce shi ɗin kintsatse ne, ba tambaɗaɗɗe kamar yadda take kallonsa ba. Da hirar Di Yusuf suka isa kasuwa, ita dai kawai jinsu take, dan ba su isa kasuwar ba sai da ƙawayenta suka hasko kalar yaran da za su haifa in aurenta da Di ya tabbata. Daga kasuwar gidajensa suka wuce, suna fatan Allah ya raya su zuwa sati 2 da karatun zangonsu na biyu zai kankama. Sai a lokacin Amatullah ta samu ta keɓe da Zulaika, saboda su biyan hanyarsu ɗaya. In kashe ni ma za a yi kawai a kashe ni ko? Ke babu abin da ya tsalle ya tsinka miki mari. Amatullah ta faɗi tana hararar Zulaika. Afuwan Bifti. Kin san na yi tunanin idan na tsaya sauran ma tsayawa za su yi, kuma ba za mu iya daƙile zancen ba. Me ya ce miki? Ta ƙarasa tana mai neman ƙarin bayani akan abin da ya wakana tsakanin ƙawarta da dodonta. Me kuwa zai ce min? Da na gaji da tsayuwa kawai ba tare da ya ce min komai ba na yi wucewa ta na bar shi tsaye. Amatullah ta samu kanta da yin ƙarya a karo na biyu. To wai me kike ɓoyewa ne? Ta samu zuciyarta da faɗi. Ai sirri da daɗi, da ya sashe na zuciya take ba da wannan amsar. To Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Ta tsinkaye muryar Zulaika na faɗin haka. Amin, ta ce tana canza labarinsu zuwa ga batun jarabawa da suka yi a rana. Sai da la'asar ta shiga gidansu. Nan ta iske ‘yan uwa da iyayensu kowa ya mata murnar kammala jarabawa da fatan samun nasara. Baba mun dawo, ya ƙarfin jikinka, ta ce, yayin da ta shiga ɗakin baban Sasa. Shi ma addu'a ya bi ta da shi, sannan ya ce da ita ina son na shaida auren ku baiwar Allah. Na ce a kira min Saifu, dan ba zan so ƙasa ta rufe ido na ban cika ba. Tunda har Allah ya bani tsawon ran kaiwa lokacin da kuka isa auren. Jinsa kawai take, Yayin da idanunta ke kallon labbansa yana faɗa mata su. Sai a lokacin ta ga tsantsan kamanninta da shi. Sai a lokacin take yarda da zancen da ake na cewa suna kama da Saifullahi. Dan tun tana yarinya ta haddace babu mai kama da baban Sasa sama da Saifullahi. "Kin shiru Amatu," ya ce yana taɓo ta. "Baba, ashe haka nake kama da kai?" Ta ce tana dariya ƙasa-ƙasa. Shi ma sai ya shiga dariya. "Kin ga kenan duk wanda ya shiga gidanku zai tuna da niyyar min addu'a," ya ce cikin dariya. Haka suka dinga tsokana juna cikin nishaɗi. Kiran sallah magariba ne ya tayar da ita bayan ta zuba masa ruwan alaula a buta. Yana zaune a harabar sashen su a jami'ar kimiyya na gwamnatin ƙasar Rasha da ke birnin Moscow, wato Mati Rusan State Technological University Moscow. Tattaunawa suke yi da abokan karatunsa a kan sabon injin da suke kerawa don wani baje koli da jami'ar ke shirin aiwatarwa nan da kwanaki 5. A nan wayarsa ta ɗauki ƙara, kamar ba zai ɗauka ba, amma jin kiran da ya tanadar majininsa ne ya sa shi saurin ɗauka. Tsoronsa kar a ce baban Sasa ne ya rasu. Dan shi ya san san da yake ma tsohon nan ko iyayensa albarka. "Excuse me," ya ce yana mai koma gefe ɗaya, tare da tattara duk wata nutsuwarsa da ya mallaka ya doka sallama bayan ya ɗaga. "Sai funa, ba za ka da in ganka ba?" Ya ce cikin halin ciwo. "Alƙawari baba, ba zan ƙara sati 2 ba. Kai dai kar ka yadda ka bi su ko sun zo ɗaukar ka," ya ce cikin shaƙiyanci. Hakan ya sa baban Sasa tuntsirewa da dariya. Ya tambaye shi jikinsa da sauran ahalin gidan. Ya amsa yana mai ƙara jinjina masa zancen zuwansa. A haka suka yi sallama. Ya koma wajen abokan karatunsa yana mai ba su haƙuri. Kwana 10 ya ƙara a kan ranar da suka yi waya. Jirgi ya sauke shi a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke birnin Iko, ƙarfe 12:30 na dare. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan baƙin fata ne, dodori ne wadda fata tasa ta yi ya rikide kamar wani baƙin bature. Shi ɗin ba wani dogo ba ne, sannan babu mai kiransa gajere. Zanensa na malla na kwance a gefen fuskarsa. Hakan na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara mai da fuskar tasa abin ƙauna ga mata, kamar yadda wata budurwarsa ta faɗa masa. Daga Iko jirgin da ke tashi zuwa Kaduna ƙarfe 6 na safiyar washe gari ya bi. Daga nan ya ɗauki shatar mota har Samaru. Babu zato suka tsinkaye muryarsa yana sallama. Nan gida ya kace mai da murna. Duk ihun da ake, Amatullah na zaune a ɗaki bata ko motsa ba. Cike take da fargaba da tsoro. Ci gaba da karatunta ta yi a cikin littafin Nurturing Iman in Children na Dr. Aisha Hamdan. Wannan shine ɗabi'ata da ta fi so. In ba ta komai to ta samu littafin ƙaruwa na addini ta dinga karantawa. Dan da ya shigo gidan idonsa na kan 'yan matan da yake gani, yana kasa kunne ya ji wadda za a kira da Amatullah. Dukansu babu nayarwa, saboda wasunsu suna da gaba-gaban jiki, wasu kuma 'yan firit, amma duk kyawawa ne daidai misali. Bai manta hotonta da ya gani ƙarshe shekaru 10 da suka wuce ba. Ko a lokacin ya san ita ɗin mai kyau ce da abokansa za su yaba da ita. Bare kuma yanzu da aka ce ta shiga jami'a, ya san zai same ta da wayewa. Don shi a rayuwarsa yana son wayayyen mace. Sunaye mabambanta yake ji ana kira, amma du babu na Amatullah. Har da ya haƙura tare da sa ran ko tana makaranta. Washe gari Zulaika ta kawo mata ziyara tare da duba jikin baban Sasa. Sun fito za ta raka ta suka ci karo da shi a ƙofar gida. Sun gaisa cikin mutunci. Suka wuce yana mamakin duk inda ya girma a cikin zuri'a mata sanye da zumbula-zumbulan hijabi. Su wa'annan ma abin takaici har da safa, ko me suke rufewa oho. Wataƙila kutare ne, ya samu zuciyarsa da faɗin haka. Zaki ya ja ya ci gaba da abin da yake akan wayarsa. A haka ta dawo. Ta sa kafa ɗaya kenan a cikin gidan ta jiyo muryar 'yar gidan gwaggonsa ta bayanta tana faɗin, "A'a, su Amatullah 'yan boko, ku ne a garin?" Hakan yasa ta jiyo cikin fara'a ta ce, "A'a, su mata aure ne a garin?" Nan suka yi dariya. Hakan ya zama sararsa da sanda suka haɗu, sai su yi amfani da kasancewarsu abokan wasanta, su gasa mata magana akan rashin aure da boko. Shikenan da sun kira ta 'yar boko, ita kuma sai ta kira su da matan aure. Gaida Saifullahi ta yi, ya amsa kamar ya haɗe su ya makure. Bakin cikin da ya saukar masa ba ƙarami ba ne, don kwata-kwata bai ma sa ran ko a mafarki aure zai haɗa shi da bagidajiya ba. "Kai, impossible," ya faɗi yana mai miƙewa zuwa cikin gida, don dai ya tabbatar da wannan mai lulluɓin jiki kamar ragowar kutare ce matar da yake hasko su tare. Yaro ya gani yana wasa a tsakar gidan, daidai inda yake wajen zaman baban Sasa. Tuno murnar da yake ciki lokacin da ya faɗi albishir ɗin haihuwar yarinyar da aka ƙaƙaba masa, da a da murna yake, amma yau gani yake babu baƙin fata sama da haka. "Kai, shiga ka kira min Amatullah," ya ce da yaron cikin tsawa-tsawa. A firgice yaron ya cikin gida yana mai kiranta.
Sai da ta ɓata kusan minti 30 kafin ta fito, wanda hakan ya nasarar ƙara harzuƙa shi. Sanye take cikin hijabi ruwan bunsuru, ko ganin atamfa da ke ƙarƙashin ma ba a iya yi. Ga baƙar safa a ƙafafunta, hannayenta duk suna cikin hijabi. Hakan yasa babu abin da yake bayyana a gare shi face fuskarta. "Assalamu alaikum," ta ce cikin sanyin murya. Kallonta yake, fuskar nan ta sai sheƙi take saboda rashin hoda, amma hakan bai hana kyawunta fitowa ba. "Ina yini?" Ta ƙara, duk da kunnuwanta ba su ji amsa sallama da ta yi ba. Nan ma bai amsa ba, sai ta basar ta tsaya abinta. Kallonta yake tun daga kai har ƙafa, yana jin wani ƙyanƙyaminta na cika shi. "Kinga, this will be the last time da magana za ta haɗa mu. You better find yourself a husband. Amma ba Saifu ba. Ki sani cewa akwai tazara a tsakaninmu. Ba na son ƙauyanci, ba na son gidadanci. Kin ga malama, Samba da kika yi karatun allo a wajensa shi ya fa dacewa da ke, not an engineer." Yana gama faɗin hakan ya zub da yawu, ya wuce ya bata a daskare. Da ke ta iya jin kafafunta ta shiga gida. Idanunta cike da ƙwallon baƙin ciki. Shin ita ba gidajiya ce? To me ta masa na ƙauyanci da gidadanci? Abin da ta ringa jinjina a cikin ranta kenan. Tun daga ranar ba su sake haɗuwa ba, don ta kiyaye haɗuwarsu, sai ma ta mai da hankali ga karance-karancenta. Yau ma kamar kullum, zaune take tana karatun You Can Be the Happiest Woman in the World na Dr. Ed Alƙarni. Ta baje a falonsu, sanye take da riga da siket ɗinkin zamani da ya ɗame ta. Dan ta jiyo sallamarsa, bai jira amsa ta bai kutso ciki. Wani irin tsalle ta ja hijabanta da ke sarkafa a jikin ƙofa tana kokawar sawa. Da yake hankalinsa na kan waya da yake ta faman dannawa, nan ta yi sa'ar sa hijabin nata kafin ya ankara da ita. Har ɗan numfashi take mayarwa cike da godiyar Allah. Kallonta yake cike da kyama, ya furta, "Ina gwaggon?" "Suna wajen baban Sasa," ta ce masa. Har ya juya zai fita, sai kuma ya sake dawowa. Idanunsa na kanta ya kira sunanta. "Amatullah." Daga idanunta ta dube shi ba tare da ta amsa ba. Irin kallon wulakancin da ta gani a idanunsa ya sa ta saurin kawar da kai. Bai gushe bai ci gaba da magana cike da nuna isa. "Ina son ki fahimce ni. Ba na son ki, ba na ƙaunar ki. San biki min ba. Akwai yarinya da nake so." Kamar takobi haka take jin magana sana sukar ƙirjinta. Shi ko a jikinsa ya ƙara da, "Dama biyayya ce ta sa zan yi jihadi na aure ki. To amma san ban yi tsammanin haka kike ba. Ni wayayye ne, ina buƙatar wayayyen mace irin rayuwata. Na tabbatar cikin samarin unguwan nan ba za ki rasa local champion da yake son ki ba."
Tabɗija. Lallai fa wai kan mage ya waye. Saifullahi anya? To ya za ka yi da alkawarin da baban Sasa ya ɗauka? Ma ji magani. Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.